Wani rahoto da jaridar Leadership ta wallafa ya zargi ƙananan hukumomin Najeriya da yi wa kansu ƙafar ungulu wajen biyan su kuɗaɗensu kai tsaye zuwa asusunsu. Rahoton ya ce yunƙurin gwamnatin ta tarayya na ba ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu, musamman ma na tasrifi da kuɗaɗensu, bayan hukuncin kotun ƙoli na fama da cin dunduniya daga ƙananan hukumomin da kansu. A ranar 11 ga watan Yuli na 2024 Kotun Ƙoli ta Najeriya ta yanke hukuncin ba ƙananan hukumomin ƙasar 'yancin gashin kansu na amfani da kuɗaɗensu ta hanyar hana gwamnonin ƙasar yin wadaƙa da kuɗaɗensu. Lamarin da gwamnatin tarayya ta yi na'am da shi da nan take ta kafa kwamitin da zai aiwatar da tsarin biyan su kuɗaɗen zuwa asusunsu. Rahoton ya ce tsakanin watan Disamba na shekarar da ta gabata ya zuwa Fabrairu na 2024, gwamnatin tarayya ta yi yunƙurin biyan ƙananan hukumomin kuɗaɗensu, sai dai abin ya ci tura kasancewar ba su bi umarnin da aka ba su ba na buɗe asusun kai tsaye daga Babban Bankin Najeriya CBN. Rahoton ya ce kawo yanzu haka ƙananan hukumomi 25 ne kaɗai na jihar Delta daga cikin 774 da ake da su a faɗin ƙasar suka iya cika ƙa'idar buɗe asusun. Da yake ƙarin haske kan batun kamar yadda rahoton ya ambata, mai magana da yawun ofishin akanta janar na Najeriya, Bawa Mokwa, ya tabbatar da batun neman ƙananan hukumomin da su buɗe asusun a babban bankin ƙasa CBN da za a aike musu da kuɗaɗensu kai tsaye. Ya ce har yanzu suna jiran su da su buɗe tare da ba da cikakkun bayanai, kasancewar ba a ƙayyade lokacin buɗewa da rufe asusun ba. Rashin buɗe asusun ya sa gwamnatin tarayya tura kuɗaɗe sama da tiriliyan 1 a watan Janairun 2025 zuwa haɗakar asusun ƙananan hukumomi da na jiha. A yayin taɓa alli da rahoton ya da shugabannin ƙungiyar ƙananan hukumomi ta Najeriya Algon reshen jihohin Sokoto da Bauchi da jihar Nasarawa da Cross River zuwa birnin tarayya Abuja da Lagos da Enugu. Dukkaninsu sun tabbatar da cewa ba su buɗe asusun ba, amma suna kan yi a yanzu haka. DW Hausa, Amina Halilu, Tudun Wada.
DW Hausa, Hausa, Hausa.